Yasa an kaga wasu manya sun kamar su Hamisu Breaker, irin su Auta, su Kawu da wayawa, idan ka kira sun ka ji ba su ɗauka ba, kar ka ga laifin su, saboda abubuwan akalla za ka iya tarar da miss call 100, 150 a rana.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Dandalin Jarumai daga nan Amhar TV. Nuhu Bakar Dambuwa, inda muke tare da bakuncin jarumin mawaƙin nan ɗan asalin jihar Adamawa da ke arewacin Najeriya, Muhammad Abdullahi Sani Adam, wanda aka fi sani da Acu Aki Baba. Kuna iya sauraron labaran duniya da ma dukkanin shirarwan Amhar TV a shafukan yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa.
To jama'a, da farko dai ina yi wa kowa barka da warhaka da kuma fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Asalin suna na Abdullahi Muhammad Sani Adam, wanda a harkar waƙa na samu Acu, akwai kuma masu kirana da Acu Aki Baba, silar shi wanda ya rene ne akan wannan harkar waƙar, sunan shi Aki Baba. Ka je ji takaitaccen waye ne inda na samu mai su. To Malam Nuhu, takaitaccen tarihi na shine dai a na nursery school a Imam Malik Islamic Education Center da yake birnin Yola, tun tana Annahada ta dawo Imam Malik. Na yi junior set na yi senior set na duka a Imam Malik. To cikin ikon Allah sai muka samu admission a nan cikin garin Sokoto, na karanci harkar jarida a ta wani sashen. To wannan shine takaitaccen tarihi na.
To wace makaranta kenan kai karatu a jihar Sokoto?
Ya, makarantar da na yi karatu a jihar Sokoto ita ce Umaru Ali Shinkafi Polytechnic Sokoto. Farkon zuwa na da ni Sokoto aka ce min ban ko shekara ɗaya ban kai ba. To sannan ban sake waiwaye ta ba har sai lokacin da muka shiga jami'a. Da muka shiga jami'a kuma ka riga ka san mutane a hankali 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 hankali, sai ya gani an zama abokai kuma komai ya tafi yadda ake so. In dai kana da imani, Allah subhanahu wataala ya ce ina jarabtan, in dai na jarabta bawa na to mai imani ne. Da gaskiya akwai abubuwan da da yawa da na facing challenges tun daga secondary school up to jami'a, wanda ba sai na akwai abun da za ka iya faɗi a on air, akwai abun da ba za ka iya faɗi ba. Amma dai gaskiya akwai ƙalubale, aka ce ma haƙurci mawadaci.
Tun yaushe ne ka fara harkar waƙa?
Gaskiya ni na tashi tun ina ɗan ƙarami da sha'awar waƙa, don nakan yi ɗau takarda da biro ina rubutu wanda ban san yadda ake tsara waƙa ba ma tun lokacin. Idan ban manta ba, lokacin tsakanin 2007 da 2008. To a wannan lokacin ne, daga wannan lokacin ne matakin abin da ya tafi tafi. Ma'ana kenan yanzu in ka duba tun 2017 sai ka ce 18, 19, a 7 kai, amin, 6, 7, 8, 9, 10, har dai idan masu sauraro suka gani za su iya kiyasta cewa ga shekarun da na da fara wannan waƙa. Akwai mutanen da idan ka samu, idan suka ji malami na wa'azi, ina baka misali, za ka iya ganin su suna wucewa tamkar ba sa bukatan haka. Amma na idan ka yi rubutu waƙa mai nazari wanda zai ilmantar da mutum, to kaga ko cewa sai dai godiya, mu godiya Allah, alhamdulillah. To gaskiya a taƙaice, in ka isa cikakken mawaƙi lafakaran, kowane waƙa aka baka za ka yi. Sai dai a cikin waƙoƙin da nake rera akwai waɗanda na fi son su, ma'ana akwai ɓangaren da na fi son su. Gaskiya babu waƙar da bana yi. Nakan yin waƙar nanaye, nakan bin a hip hop, ina waƙan siyasa, birthday, suna, duk wani waƙan da ka sani kawai idan ka bani take yanke zan yi ta in gama cikin ikon Allah. Dama waƙar da na fi ƙwarewa a kanta shine waƙar da za a kira ni a neme ni, mutum shi ya neme ni da kansa, ba ni na je na neme shi ba, saboda wulaƙanci. Ka je ka mutum waƙa, aƙalla ya san ka kashe kuɗi da yawa akan waƙan, sai ya zo ya karɓi plate naka, shi wanda kai waƙa ya ce ma sai ya neme ka, ko bai zai neme ka ba. Shi yasa waƙar siyasa nake yawan aje ta a gefe. Amma kaga aure, birthday, siyasa da su kuma irin na engagement hakan nan, to babu wanda ba ma yi.
Ko akwai wani album wanda ka taɓa?
Eh, gaskiya na fitar da album ya kai guda huɗu, amma last album da na fitar shine Rayuwar Ma'aurata. Eh, akwai album da na taɓa fitarwa mai suna Garin Yola.
Waƙar da na taɓa, akwai album ɗin da na taɓa sakewa mai suna Sai Na Ganki. Kafin nan aka zo ga wannan album ɗin na ƙarshe na gama. Gaskiya abin da ya ji hankali na na yi album da sunan Rayuwar Ma'aurata, ni a nawa hasashen shine ni na fi yawa zama a cikin mata sosai, ko cikin gidanmu ne ko studiyon mu ne. To irin yawancin rayuwansu ba zan ce 100% na sani ba, amma 98 ina da garantan shi. Ka fahimce ni ai. A rayuwar ma'auratan akwai wanda kowane sashi an ba su nashi ɓangaren. A wannan kula da mijinki, a'a wannan ka kula da matanka, nasihan cikin aure, na waƙan aure da sauransu da sauransu. To duka kuma cikin ikon Allah na sake su. Eh to gaskiya ni abin da na ɗauki aure abu biyu ne, rahama ce kuma lokaci ne. Saboda da shi mutuwa da aure ba ka san ran da za ka yi su ba, kawai sai dai inda lokaci ya yi za ga an yi. Sannan kuma ganin da na yi album mai suna Rayuwar Ma'aurata, duk wanda ya hau YouTube channel na Acho Aki Baba TV zai je gansu. Na sake waƙoƙi 10 ƙarshe. To za a ga yawanci na taɓa rayuwar ma'aurata ne sosai, saboda nakan iya zauna a gidanmu don kawai in dinga ganin yadda rayuwar ma'aurata yake, ko in je gidan yayana ko yafin dona. Har na gama wannan nazarin wannan waƙoƙin guda 10 da na ce maka na sake na rayuwar ma'aurata. Ana neman wacce wanda ya fi matansa ilimi, ka fahimce ni? Sannan kuma ana buƙatan wanda ta fi shi haƙuri. To daga nan akwai wasu mata da yawa wanda idan suka ma mazajen su laifi ba za su iya sun koyar da kai su ce ayyawa ne na maka laifi kai haƙuri ba. Ita fa ta san ta laifi. Sannan kuma akwai kisan da ya zo cewa aka ce ko ke ce da laifin kika ga mijinki ya ɓata rai ki bi shi a laluma. Ke abun nan shine da laifi amma ki ɗau laifin ki ɗaura kanki. To irin wannan abubuwan ne na nazari a ciki. Kuma ba za a rasa waƙa uku wanda aka yi saboda soyayya zalla ba bai shafi fannin aure ba, amma duka na haɗa su yana guda 10 insha Allah. Kuma yana da tabbacin cewa na tura maka su. Iyalinka is very important. Saboda haka duk abin da mutum zai yi, duk abin da mutum zai yi, ya tabbatar da cewa rayuwar shi ta fi muhimmanci akan komai, kuma ya girmama lokaci.
To ana samun su ma kansu matan waɗanda yake suna ɗan kawo wata matsala. Me za ka ce dangane da haka?
To ka san mata, za ka ɗauko yarinya tun tana somehow tana amshi ana ba daɗi, kana iya in ba ita ba sai dai a ka je wani fili ama aiki. Zaran ta fara ganin cewa ta kai har ana kiranta ta je wani fili ya amshi, to daga nan kuma za ta ma butulci. Ni dai amin ya kai kusan su uku zuwa huɗu. To nan ne ma na ɗau alƙawarin cewa ni ba zan sake renon mace a kan gefen amshi ba. Eh ai kamar yadda na gaya ma ba, kawai aure aure ni'ima ne kawai. Ni ban kiyace min ma juma'a mai zuwa ɗaurin aure na ba, saboda akwai fitsarin mai aure ma ya fi na mara aure kima ko a wajen Allah. A iya fitsari to kake tunani idan kuma kaga aure abu ne is very important. Kawai sai dai na yi kira ga cewa duk wani mai iyali ko biyu ne ko uku ne ya kwatanta adalci a tsakaninsu, za a zauna lafiya. Eh haka ne, kamar yadda na gaya maka cewa a baya su mata duk da dai an riga an ce kaza dai da kaza da kaza dai wanda ka san su. To abin da ya sa na fara da waƙata ta farko a cikin album ɗin Rayuwar Ma'aurata shine ba don komai ba saboda na yi rubutu a kansa, na yi nazari fiye da yadda kake tunani, shi yasa na zaɓe shi a ciki. Amma mutane abin da nake so da su shine to don Allah duk wanda yake da halin aure kar ya jira wani abu, ya aure kawai saboda aure rahama ne. Eh to bari in fara, aka ce arjalu qawwamuna 'ala nisa, bari in koma gefen namiji. Shi namiji a gaskiya bai fiye yin yaudara ba, ko ba gaskiya ba, ba don ni ina namiji ba, namiji bai fiye yin yaudara ba, saboda shi idan ya kulla a ran sai ke, to sai ke ne ba canji, kowaye za ta zo. Amma mace a zamanin nan ko rantsuwa ne ban ka fara, babu wacce a iya shekara ɗaya da yake gaya maka babu wacce zaka ji zai wuya ba a samu mutane 100 wanda sun yi laifi sun kasa cewa namiji ya haƙuri ba. Kuma ka san kalma haƙuri kalma ce wacce take da girman gaske. Shawara gare su kawai shine kowa zauna lafiya. Sannan miji idan yana da mata biyu ya riƙe su amana kamar yadda Allah ya wajabta masa.
A ciki to a matsayin ga ɗan jarida, ka riga ka san cewa akwai abin da ya faru a wani local government Adamawa wanda ake kiran shi Mayo-Belwa, wanda mutane suka zauna suka ce sadaki kare wuce kaza, lefe kare wuce kaza, babu kawade, babu dina, babu komai, kawai a kai mai matansa kawai. Har aka faɗi farashin budurwa da farashin bazawara. Lokacin an yi ca a Facebook idan ba za ka manta wannan lokacin ba. Eh to, ba komai yake jawo haka ba, is defense da ya ka je wa mace, da ya ka je mata. Idan ka je mata kai gaye ne, ka fahimce ni, mai kashe kuɗi anyhow, bai san zai dawo ko bai zai dawo ba. To irin wannan sai ya gani namiji ya ja hankalin mace, ko da tana son ka, ko da tana son ka ba, to za ta raba soyayya biyu, shi kuma soyayya ɗaya ake bari. Idan ta rabu biyu shi kenan zance ya ƙare. Sannan kuma ka yi bincike akan wannan abubuwan da na gaya maka sosai. Bari in ba da misali, ina da budurwa mai suna Asabe, muna soyayya da ita, soyayya ta kai soyayya, soyayya ta kai soyayya, mun shaƙu sosai. A misali nake baka, ba wai ina da budurwa Asabe bane. Sannan sai kai kuma da ka shigo kafi na arziki, ni zan iya zuwa biyar ban ba da ko naira ba, kai kuma in ka zo kowane zuwa ɗaya za ka iya ba da 10. Zuciya ba ta da ƙashi. Hakan tun ana ma soyayya 100% yana da 95, 90, 75, 70, 65, 60, har ya zamto an ma sallame ka kawai. Ko ka kai gishiri da goro an sallame kawai, za a mayar maka da gishiri da goronka. Abinda kuke kira a Sokoto izin engagement kenan. To wannan shine gaskiya. Soyayyan wannan zamani kashi 80 don kuɗi ake, kashi 80 wallahi don kuɗi ake. Duk wanda zai ce ma ba don kuɗi ake ba, kawai ya faɗa ne don ya kare kansa. Ka fahimci me nake nufi? Yawwa, idan kana ba da kuɗi za a ga mutane, idan baka bayarwa ba za a ga mutane. To kamar ni ne, idan yanzu haka magana nake gaya ma, na fi shekara 4 zuwa 5 ban taɓa ganin mace akan hanya na ce ina son ta ba. Kuma a haka wata ran idan na fito ofis na a Yola, wallahi tallahi sai dai in sa face mask na shiga ciki na zauna kar in fita. To wasu inda ba irin kawai dai yan naji ka a rediyo, ka fahimce ni ai, a ta kiranka, a ta kiranka, a ta kiranka, a ta kiranka, musamman an san adres naka, a ta binka, a ta binka. Yasa an kaga wasu manya sun kamar su Hamisu Breaker, irin su Auta, su Kawu da waya waya, idan ka kira sun ka ji ba su ɗauka ba, kar ka ga laifin su, saboda abubuwan akalla za ka iya tarar da miss call 100, 150 a rana. To sai ga an ware wani personal layi wanda da zaran ka kira mutum shi kuma za ka same shi. Bakan damiya na album na, akwai wata waƙan da muka yi da Isa Shana, makiɗi na kenan, wanda idan ka gan za ka iya ganin shi anan, za ga rubuta Acu Aki Baba feat izin something Mayo. To waƙan can, waƙan ina son shi ne ba don kuma saboda mun yi shi ne akan mata, mun faɗa darajar mata kuma anan. A fahimce ni? Mun faɗa darajar mata. Saboda haka masu sauraro a mana aikin gafara, kar ya kasance cewa an ji muna ɗan a hira da ni ina ɗan sukan mata, ba suka bane, gaskiya ne, saboda a cikinsu na tashi, ko ma me aka yi su suka koya mini. Wannan kenan.
Mu ce menene burinka kuma menene fatanka?
Burina a san ni a faɗin duniya gaba ɗaya, ba wai Adamawa ba, wai Najeriya ba, gaba ɗaya. Sannan ban da babban buri yanzu a duniya da ya wuce kullum idan na shigo gida in ga mahaifiyata tana cikin farin ciki, idan tana da matsala in yaye mata wannan matsalan in bai fi ƙarfi na ba. Shine ni burina. Kira da zan yi kuma game da mawaka, ku riƙe mutuncin waƙa, ku daina yin waƙa ba a sa ku kai ba, a tozarta ku. Bari rantse muku, babu ɗan siyasa a duniya wanda ba tafiya da mawaƙi. Da zaran ba mawaƙi ba ɗan siyasa. To saboda haka mu riƙe mutuncin kanmu don Allah da Annabi. Iyawarka ita ce zai sa a zo har inda kake a neme ka.
Acu Aki Baba kenan, ɗaya daga cikin matasan mawaƙa da ke arewacin Najeriya da ma duniya ga baki ɗaya. Nuhu Abubakar Dambuwa a tashar Amhar TV nake cewa ku ci gaba da sauraron dukkanin shirarwanmu a shafukanmu na yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Amhar TV na godiya.